Wancan sati mun ɗauko magana har ta kai muka yi batu akan abin da ya shafi ɗan tsir na gwamna ko? Yawwa, yan Rufai akan fala ya hazin ka ƙaulu. Muka ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfa. Shi mutum daidai lokacin da yake rigima da Allah baya tunani mu ne muka halicce shi na farko kenan. Wannan isti'ara muka yi akan lodin, amma asalin magana ita ce wancan da ya ce abin nan man yuhyil idama wa hiya rami, waye zai iya raya ƙashi ya zama sabuwar halitta ta riga ta rididdige? To ita ce Allah ta'ala sai ya bashi ya ce masa shin wannan mutumin da yake wannan magana awalam yaral insanu, wannan mutumin da yake magana bai ga anna khalaqnahu, ya manta mu muka halicce shi min nutfa, daga ɗigon abin da ya shafi maniyyi, fa idza huwa khasimu, amma kuma sai ga ya waye gari ya zama mai husuma da mu mubin a fili. Kaga fa idza ta iya ba fijaiya, ma'ana sai gashi maimakon ya tunanin mu muka yi shi daga ɗigon mani, amma dan mun ce za mu samar da halitta daga tsohon ƙashi, kuma wai yanzu ya waye gari yana jayayya da mu. Na ɗaya, ko fa idza ta zama haliya, fa idza huwa khasimu, mutum daidai lokacin da yake jayayya da Allah to ya koma baya yara anna khalaqnahu min nutfa, mu muka halicce daga ɗigon maniyyi. Ai haliya kenan in ka ɗauki idza ɗin a matsayin hali, ma'ana lokacin da yake masa to ya duba ma ya mana an lura. To haka shine. To wannan kenan. Sai yake ce mana sai da ya ce man yuhyi wa ma hiya rami wa daraba lana mathalan, kai wai amma yake kawo mana wani misali. Me misalin wannan? Sai khalqa ya manta da halittunsa da shi daga ina ya faro, yanzu kuma ga wannan kashi ai ya fi ɗigon mani ma kwari ko? To amma yanzu gashi na an yi shi daga ɗigon ruwa ma ba ma ƙashin aka samar da ƙashin. To kuma wannan dan ma an samu ƙashin ga rodudduka kawai zuba ɗakin za a yi, shi ne yake mamaki. Ya gani ko? To shi ne yake cewa wai har yake kala man yuhil wa ma har zai ce wai waye yake waye isa ya raye kashi a gani ko? A wahiyar ramim tana da diddigaggiya. Qul ya Muhammad, aka ce to ya ma'aikin Allah ce ne masa yuhyi alladhi ansha'aha, wanda ya kage ta ba tare da ya kwafa a wajen kowa ba, ba a san me ya kashi a duniya ba, Allah ya kashi. To wanda ya kashin ba tare da ya koya wajen kowa ba shine zai rayar da ita. Ai ba a wajen wani ya koya ba, ya gani ya ɗau samfur, a an sha'aha shi ya kaji kayata. Ka gani ko? Initiating ake cewa in ji gwaranci ko? Yawwa, shine ya kagiya. A gani ko? To sai yake ce mana an sha'aha awwala marra, wanda ya ta tun farko, wa huwa bi kulli khalqin alimun, kuma shi alimun ne, masani ne bi kulli khalqin, ga dukkanin halittun da yayi. Tami wa annal qadir ala tabdilin nutfa ila insan, wanda yake da daman ya mai da digon mani mai kama da majina ya mai da ita mutum da ƙasusuwa da jijiyoyi da jini da ruwa da gashi na abubuwa rutu. Yake ce qadirun ala tabdilil idam albaliya ila insan, ai yana nan ma yafi cikar dama ya mai da tsohuwar ƙashi mutum mai rai lafiyayye. A gani ko? Mun ga mun kawo batun jakin Annabi Uzair ko da aka ce abin nan fanzur ila al-idami kaifa, kalli kasusuwansa, kaifa nunshuzuha, ya za mu sake ta mu lulluɓe ta mu nishuzinta ane ko? Kala sai ya ce abin nan bi mislihi, a misalin sa shi wancan mutum, wai man yuhil izamu, waye zai iya raya kashi wa hiya ramimu baliyatu, ta ruddige ta tsufa da ka taba ta ta ruguje. Kul ya Muhammad, ce ya Muhammad, ce ne masa yuhiha allazi ansha'aha, wanda ya fare ta ba ta da shine zai tada ita, allazi khalaqaha awwala marra, wanda ya halicce ta farko, wa huwa qadirun ala al-khalqi wa huwa bi kulli khalqin alim, wanda ya ta da babu to yana da ikon yanzu ya gyara ta. An lura, wa huwa bi kulli khalqin alimun, domin shi kuma masani ne ga dukkanin halittu, ai alimun fala yadi' ajza'ul insani albaliya, yana sane ba wani ɓangare na safafat na dan adam da ya gutsutsure daga jikinsa, shine abin nan din alimin, masani ne shi bi ajza. Ajza shine bangarori na mutum na wanda suka cicce. In Allah ya jarabi mutum, kar Allah ya mana wannan jarabawar, ya zama a ce mutum ya riɓe a kabari ba ma batun nama, ƙasusuwan ma sun yi daban-daban, sun tarwatse, in ma masu gireda sun zo wajen sun yi noma ko an yi titi an baje, wani aka ja shi a bakin garma aka cilla shi wani wajen, amma daga kiyama ta zo Allah ya ce sai ya taso. Dubi jakin shi kansa Annabi Uzairu lokacin shi ma ƙasusuwan wasu sun yi wani, wasu ma sun tsallaka wata gona sun haura iyaka, amma ya ce Kallata kaifa nunshiza summa nakasuha lahma. Kuma duba Annabi Ibrahim inda ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inni qala fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka. A gani summa ja'alhunna ala kulli jabal. An lura ya ce samu tsuntsaye guda huɗu, an gaya mana ya samu su zakara ne da suwaye abubuwa ne, kamar dai ka samu tsuntsu, kamar ka samu kaza da agwagwa da ɗawisu da me za mu ce kuma ɗayan kaza da agwagwa da ɗawisu da zabo, ka yanka su ka ciccire kanka ajiye gefe, su kuma naman ka haɗa gu ɗaya, kamar yanzu a ce ka zuba su a cikin kurkoti ka burge irin abin nan da ake dama fura, tunda shi wancan lokacin sa ya dandake ne, in yanzu ne a ce zuba su a inji kamar kaɗe, sai ka raba su kuma gida huɗu, naman markaɗaɗɗen da gashin da kuma sai ka raba su gida huɗu kan duwatsu. Sun mata uhunna, sannan ka kira ɗauki kan zabo ka ce zabo, sai ya ɗauka, sai ga daga wancan kaso fur, wannan abu ya fito, wannan abu ya, wannan ya fito. Allah ya haɗa masa shi lokaci guda, sai ya zo gabansa, sai ya miƙa masa kai cap, sai ya ɗafi. Zakara ne ya ce kikiriki, ce la ilaha illallah, sai ya ƙara ɗauko na ɗaya shi ma a haka a haka, sai agwagwa da sauransu, haka Allah ya maimaita. To ka gani an ba practical ko ba annabi ne, amma ya nemi a masa wannan practical ɗin. Da aka gama sai ce inni a'lamu anna Allah ala kulli shay, lalle na ƙara samun yaƙini. Amma da Imam Ali ya ce shi haka ba ta faru da shi ba. Law kushifa annil gita mazdastu yaqinan. Inda Ali ne mai ce inni a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. A yanzu na lalle na tabbata. A daman ci shi a tabbata yake, shi yasa ma ba ma ya ce ai masa kaza ko a gwada maka kaza practical, a shi kawai ya imani. An lura? To shi ne kamar irin wannan abin da yake faruwa. To kaga wannan da ayoyi ne wanda ya faru a wancan baya, kuma ba abun mamaki ba ne ba in mutum ya yi irin wannan tunanin, amma ba da sigar kafircin gwada cewa Allah ba zai iya ba. Kaga wancan su ayan annaba ne, amma ba kafirci ba ne ba, a'a practical suke so su gani, ta'ajjibi suke aka ba su mamaki a gani. To amma su waɗannan korewa suke kwata-kwata ba zai yiwu ba. Shi kuma annabi ya tabbata zai, amma ya zai da yana da dama da an yi abin nan ya gani a gabansa, sai a ce to shikenan bari a gwada a gani ko. To duk aka yi musu haka, to Allah ya tattara. To shi ma dan adam haka Allah zai tattaro kasusuwansa duk inda suke ya haɗa gudu. Duba Abul Fadl Abbas mana, domin inda kabarin jikinsa yake, domin inda na kansa da hannayensa yake. In ka je Karbala za ka gan shi ne sarbebe ne, duk cikin dakarun Imamu har Imam Hussein ya fi shi tsawo. Sai dai Abul Fadl Abbas har Imam Hussein ya fi shi tsawo a gani ko. Amma ka je kabarinsa kamar na ɗan yaro a gani, kamar na ɗan yaro, saboda menene? An gutsutsura shi, an yi fisis ɗinsa ne a gani ko. To shine sai ya zaman tana cewa shi ma kaga in kiyama ya zo ga yanda za a yi kansa gurin kan daban da hannaye daban, amma Allah ta'ala ya tada abinsa ya taso a marke sarɓeɓen bawan Allah. To ka gani ko. To shine sai ke cewa allazi ja'ala lakum yabo, shikenan yake cewa alimun bi abin nan fala yadi'u ajza'ul insan, masani ne wani ɓangare na mutum albaliya wadda ta tsufa ta diddige, ba zai ba wanda zai bace a Allah, da wanda ƙasa ta cinye duk za ta dawo da shi. Ka gani ko. Allazi ja'ala lakum, shi wannan wanda shine ja'ala lakum min ash-shajaril akhdar nara, wannan ubangijin da yake samun muku da wuta a jikin koriyar bishiya, shajarul akhdari ya sanya muku wuta a jikin bishiya ɗanya, fa idza antum minhu tuqidu, duk sanda kuka dama sai ku kyasa. Wanda ya zaman karkara, ka san yanzu tunda ashana ake amfani da ita ko, ba turawa sun iya sun kallata sun gani, amma duk wanda ya zaman karkara ya san yadda ake wa su tumfafiya da abin da ya shafi kattakara a haɗa su a samar da wuta, shajarar akhdar ko sillan kara. In ka samu kara na dawa ko na gero, an fi da na maiwa, amma dai ya ɗan fi sauri haka aka ce. In ka samu sillen karan maiwa, in ka ɗan tsaga shi, ɗan farin ƙirjinsa ya fito, in ka ɗan yi gurbi a ciki, sai a samu kuma kamar kashin shanu, kashin jaki, sai a ɗan murmusa, sai ka samu kan karan gero, in an zage tsabar tsinin nasa yana da wani ɗan ƙarbabi ƙarbabi, sai a caka shi a ƴar ƙofar da aka yi a jikin karan, aka sa abin da ya shafi kashin jaki, da an yi haka an yi haka, an bubburga an burburga, sai can kan tsinin karan sai ga ya kama da wuta, sai a kunna. Ba a shana da haka ake da a daji, mu mun shayi a daji irin wannan abubuwa, an lura ba a shana, haka ake yi kafin zuwan ashana, ka gani ko. Amma yanzu ne da ashana ta zo mutane sun fara shanawa, Wani ma ya manta, in kana gaya masa wannan ma kwata kwata ma ba zai iya, bai ma san ana yi ba. Ce yanzu ai haka kuma in ka samu maharba za su gaya ma yanda suke in sun zo daka wannan kayan alburushi ɗinsu da suke. Ka san akwai toka da ake caccakawa wanda ita ce in an zuba kuma abin da ya shafi abin da za a amfani da shi, boris ne, tsakoyi ne, me aka zuba. To amma dai kafin sa ana zuba wata toka, wannan mai kama da toka ne amma ba toka ba ce. To shi ma in aka zo wajen dakansa ba dama taɓarya ta gogi bakin turmi in ana dakan wannan abin na maharba. Tana gogar bakin turmi ba mu za ta kama, inda ka san ba mu haka yake, shi haka yake al'amarinsa. Ka gani ko? Akwai wani suna da maharba suke gaya wannan abun. Albarudu, albarushi ko? Rudu? Burudu. To na'am, shine barudu. Shine a za su ce su kuma barushi kawai. Ba yi kenan ba, an huta. An rushe komai, an mai da shi barushi. To kaga irin wannan duk ayoyi ne na Allah ta'ala. Shine ya mana wannan. Muna neman wuta, mun san bishiyoyin da za mu je musamman, kuma ba dukkan bishiya bace ake haka saboda ya tabbatar mana da wannan. Kamar yadda ka san cewa ba kowane mutum Allah yake wahayi ba ya kawo muku sako. To haka nan ba dukkanin bishiya ce in ka je zaka samu wannan abubuwan ba. To daɗa dai wannan. Kuma an ba mu labarin wani kafiri ai da ya zo ya ce da manzon Allah maƙaryacin banza. A wani ƙaunin an ce annabi ya cewa, wani ƙaunin kuma an ce amirul mu'minin ne ya samu ya ce yayanka maƙaryaci ne. Yana nufin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kaman ya ce wa iyayensu suna wuta. Ya ce eh. Ya ce to shi yanzu ga ƙashin kakansa ya je kabari ya tono. Taɓa ka ji. Imam Ali ya taɓa, ce me ka ji? Imam Ali ya ce sanyi. To dan ƙaryar yayanka ya ce mana ƴan wuta ne su. An lura? Wai ya kamata da ya tono ƙashin ya ƙi taɓuwa. Yawwa, kaman ka buɗe kamu ko? An san kama? Ashe kama ake cewa ba kamu ba ko? Kama. Wani gashi da ake na ƙasan ƙasa ko? Dankali ne ko wake ne in an yi kama. Ko? Yanzu dai harka ta lalace dai kama kame. Ka lura? To irin wannan. Wai kamata da ya buɗe in ya zura hannu ya ji zafi ya ce kai ashe ko ƴan wuta ne. A'a, sai ya ji ƙashin sanyi ƙarau. Ya ce to bari ya je ya ƙure ƙanan Annabi Muhammad wato Imam Ali. Ya ce masa ƙarya yayanka yake ce kamar ya ce iyayenmu ƴan wuta ne gashi ƙashin sanyi. Sai Imam Ali ya nuna masa wasu duwatsu a cikin inuwa. Ya ce je ka can ka ɗebo mun duwatsu ga sai ɗebo guda biyu. Sai ya ce me ka ji? Ya ce sanyi. Sai Imam Ali ya ce haɗa suka buga. Sai haɗa ya buga yana ƙyatawa sai wuta. Ya ce daga ina wannan wutar take? Ce ya sanyi ba sanyi suke da su ba? Ya ce ciki kuma da wuta. Ya ce to iyayenku suna wuta. In ji Imam Ali ya gaya masa iyayenku na wuta gashi dai dutsen sanyi. To kaga nan ma ya kama ai ja'ala lakum min ash-shajar al-akhdari nara. Ka gani ko? Gashi ma daga hajarul abin nan barid shi ma an sanya wuta a cikinsa. To wannan misali ne da Allah yake ba mu saboda mu samu nutsuwa. Shine ke cewa al-marakh wal abin nan ifar su ne wannan kattakara da tumfafiya ko abin da ya shafi sillan karan maiwa da shi karan na ƙasa da shi duk yayi mabirgi da abin da ake burga a ciki marak wal ifar. An lura? Yace iza sukka ahaduhuma bil akhar, idan aka kwankwasa ɗaya ko aka sosa ɗaya da ɗaya, to kaga ya fi kama da wannan sukka ahaduhuma bil akhar. Idan aka sosa aka burga ɗaya da ɗaya sai ka ga wutar ta fito. Ka gani ko? Yace kharaja minhu an-nar, sai wuta ta fito daga ciki. Ba kwa ganin wannan? Aw anna shajara yunqalabu ila al-yabisi alladhi yashta'ilu, ko ita bishiyar a juya ta ta koma busasshiya yanda za a iya kunna wuta da ita har wala yau. Wannan siga ce na cewa kaga mutum ai ga yana ɗanye ko in ya rasu ya sami mutuwar da ba ita muke fata ba, ka Allah ya ba mu irin wannan, kaga ai zai kame ya bushe ya ƙeƙashe, yanzu in ka ƙyasa masa wuta za ta iya kama. To haka ya ce ba ku ganin wanda yake canza muku bishiya tana a haka, ya ake ta bushe, bibita kuke mata ko gasa ta kuke, amma tana ɗanya sai ta koma bushiya ƙarau, a kunna mata wuta ta kama. Wannan ita ma aya ce akan masu musun in an mutu za a tashi da sauransu. Ka gani ko? Sai in damuna ta dawo, yanzu duk karan gona an ƙone shi mafi yawa ko dabbobi sun cinye, amma kuma daga damuna ta ga gan sharkaf kaman ba raba a sare ba. To shine da abin da Allah ta'ala yake ƙara mana misali. Abin nan yashta'ilu yana ruruwa da wuta. Fa idan antum minhu tuqiduna, ku zo ku yi ta dosana ko ku haskaka da shi, duk yayi. An lura?
Tukrajuna nara minhu, kuna fito da wuta daga ciki. Ka gani ko? To wannan misali ne ya ba mu. Faman qadara ala ikhrajin nari min ash-shajar al-akhdar, wanda yake da ikon fito da wuta daga cikin bishiya koriya, qadirun alal bi'tha ko ba'th, yana da shine mafi cancanta wajen ikon ta da wanda ya mutu. An lura? Tunda wuta a cikin bishiyar ga tana ciki ɓoye, a ina take? In ka huda ta ina za ka ga wutar? Amma baka san inda take ba ɓoye, amma da ka buga sai ta zo. To ina Allah ya aje ta? Kai, wannan Ubangiji da hikima yake da rahamomi. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahu? Shin yanzu wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuna ga ba zai iya wasu ban ya gana ma bayan wayannan? Ko in ya rugurguza su dan da za a rusa su, to in ya rusa a shakku ake ba zai iya irin su ba. Yanzu injiniyan da ya zo ya gida mai hawa 100 ya ce zai rusa ya sake na zamani, ka ce kai ya kai ya kai hawa 100, ai ka ce na rantse da Allah baka iya ba, ka iya ba. Shi bai ko ba lura ba tun da ya yi kayansa, to yanzu ya ce zai rushe shi ya baje ya sake wani hawa 100 na zamani, ya masa kwalliya nan da ya yi new da ya yi irin da, a gani ko? To daɗa to kamar ballantana Allah Maɗaukakin sarki wanda ya sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuna ga ba zai iya baje sai ya sake wasu ba, ko kuma koma gefe ya ƙirƙiri wasu? Ka gani ko? Ai saman bakwai da ya ce mana wa inna lamusiuna, ai sama ba iya bakwai ta tsaya ba, ya ce wallahi za mu ci gaba. To kuma ya ci gaban, ya ci gaban. In ka wuce saman bakwai akwai abubuwa a gaba. Ka gani ko? To daɗa shi ne a abin nan, bi an yu'idahum ba'dal maut, ya halice su ya tashe su bayan sun mutu. Fa innal khalqa thaniya, domin halitta ta biyu mithlal khalqi awwala, ba ta da bambanci da ta farko. Halitta ta biyu ba ta da bambanci, in ma ba ita za ta tafi sauƙi ba, tunda ita yanzu akwai kaya, akwai wasu ɓangarori. Ka gani ko? Ba akwai wani ɗan barkwanci da ya tsinci fulogi ba ko ya ce sayan babur ya kama shi, to ya tsinci fulogi ko ba ka tunda ya riga ya kama yanzu sayan babur ya kama shi, dole ma ya sai babur tunda ya tsinci. Kaga saboda ya sa ya ga to yanzu ga ƙaso za a sai kuma wanda ya ce zai halitta, ai halitta ta samu tunda an samu ɓangarori. Ko a ce mutum ya sai bulo, ko gini ya kama shi yanzu, a ce an baka kyautar bulo ƙwaya miliyan 1, tab ka ce gini ya kama ni, ko ba fili, ko ba fili gini ya kama ka, an baka kyautar bulo miliyan 1, miliyan 1 ɗin nan ka sai da shi, in Allah da za ka samu fili. Ko in ka ware 100,000, 100,000 ka sai da 900,000, za ta saya ma fili. Kai kuma 100,000 nan Allah da ya ma ɗan inda za ka saka da SSS daga kai sai ita da ɗan ɗakin kiwon kajin gidan gona. Ka gani ko? To shi ne, to yanzu ga ƙasusuwa, ai halitta ta kama, Allah zai yi kayansa. Ka gani ko? Tunda shi yayi da babu ba kayan aiki awwalan. Bala qadirun ala zalika, shine mai iko akan haka. Wa huwa al-khallaqu, kuma shine mai yawan halittu. Ba khalqu ba khaliqu ba, a'a khallaqu shine duk kada duk sanda ya ga dama kawai shi khallaqu ne. Duk sanda ya ga dama sai ya halitta. Ta yaya? Fa yaqdiru ala al-khalqi al-alim, yana da iko akan halittu, al-alim kuma masani, ma'ana fa ya alamu ajza'ahu al-mutafarriqa, ya sarraba ɓangarorin mutum wanda ya bace, hatta haƙori ko mun kankanta abu ya san inda yake, yana nan ya ɓuya a ma'ajiya Allah. A gani ko? Kuma zai dawo masa da shi. Inna ma amru, kai ku za ku ji shi fa inda lamarin zai yake. Inna ma lil hasar kadai shi inda Allah yake, in baka sani ba al'amarinsa ba wai zai ɗebo gudumomi ba ne da sukundirebobi da wacece da suna sukundireba da su sufana da wane ne da maɗauri ya zai na ce a taimaka mun, kama mun can, dan riƙe mun nan, ɗaure nan, riƙe to saki, je ka zauna ka huta kafin haɗa kan. Na haɗa kan sai ka taimaka mun ɗura ƙwaƙwalwa. Ayi a ba irin wannan ba ne. Amruhu idza arada shay'an, yanda yake shi in ya so yin abu, an ya kula lahu, kawai zai ce da shi ne zama, fa ya kunu, sai ya zama. Ka gani, kawai zai ce ne zama, sai ya zama. Ayi kaza, ayi kaza, kawai kazan ya samu. Shi haka nan yake shi Allah madaukakin sarki. Kuma ba yakan iya arawa bawansa ba irin wannan, ce in bawa na ya so ni na so shi, ya zama ni na zama shi, sai in ara masa siffata ta kun fa yakunu, yanda zan ce kun fa yakunu, shi ma sai ce zama, sai ya zama. Yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba. An lura?
To kamar haka an ba mu daga cikin tarihi na a'imma. Ko kwanaki na kawo mana mai batun wanda ya zo ce da Imam Hassan, in ka isa duk abin da ake faɗa na gidan ko yoyi jikan annabi, to in ka isa ga zanen zaki nan, ya zama zakin gaskiya, sako ya ce ya cinye shi, ya cinye ni. Kaga tsabar ne ai irin ba zai yi ɗin nan ba kawai. Ka gani, in ka isa wannan zanen ya zama zaki, kuma na yarda inda ya zama zaki ni ya cinye. Ya ce jama'a kuna ji fa Imam Hassan? Ya ce eh mun ji. Ya zama zaki? Ya ce eh, in dai za ka iya ya zama zaki, kuma ni na da ya karya da ni. Imam Hassan ya kalle ce to kai ka ji zaki, sako ka samu abinci. Eh, girgiza kai zai motsa, aka ce ai dole. A gani ya sako ya cinye abinsa gaban jama'a, na kusa da shi suka dinga matsa. A gani Imam Hassan ya ce ba sai ka ce ba ruwanka ba, ai shi ya san iya wanda zai ci ai zaki. Ya cinye gansa kuma ya koma ya zama zane. Mun hukunci ne ba za a zane. Ya koma ya zama zane. Aka zo aka yi daga mun gaba da Imam Hassan, yanzu ya za a yi kaga? Kuma shi ma mun ga wanda ya zo da matarsa, ya ce in ka isa kai jika annabi, shi ma Imam Hassan ne, ta zama mijin ne. Ya ce shi ya koma, ni ba zan ce ba, shi ya koma matar. Ya ce in, ya ce in dai ka isa yi mana haka, na gaji da man da ce fa ni zama na a gida ta dinga zuwa tana kawo abubuwa, ina kwance kan katifa ina bacci. Sai Imam Hassan ya ce in, ya ce shi ya yi maza haka. Kina ji? Ta ce eh, tunda ai duk tare ake. Ce to shikenan. Kawai kibta da bismillah, amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Kaga sai ga miji ya koma mace kawai, ita kuma ta koma miji, shikenan dada. Sai ki bashi dan, ma'ana ke karɓi dan daga hannunsa. Amma dai na gina sa yanzu shi din, ke shi din mijin, kai ke karɓi dan daga hannun mijinki, ita mata kenan. Ke baiwa mijinki dan ya goya, ita ɗansa ya goya. Ce to shikenan, tafi gida da matarki. Sai a dai Allah taimaka. Ka gani, amruhu idza arada shay'an, to ya ara manzon Allah, ya ara ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da sauransu. To shine a kun fa yakunu na Allah kenan ko? Yace to yake ce fa yakunu ma arada, sai ya zama abin da ya so. Kaga fa subhana alladhi biyadihi malakut. Kai, tsarki ya tabbata na bauta, tsarki ya tabbata na kaɗaitaka, tsarki ya tabbata na rashin mahaifi, tsarki ya tabbata na rashin haihuwa. Gashi nan duk abin da ya ga dama ka siffanta gawa ga wanda biyadihi malakutu kulli shay, wanda yake da ikon komai. Malakutiya ta kulli shay'in tana hannunsa, ma'ana ƙarƙashin ikonsa. Kamar an ce yadi na Allah, abin nan ake yi ista'ara ce, ba ana nufin Allah yana da allura. To kamar haka, to shine ke cewa wal mulku ala kulli shay, da mulki akan kowane abu, wa ilaihi jaza'uhu, ai zuwa kuma sakamakon Allah, turja'una, duk za ku koma. Ana magana da duk halittu da aka gama mana wannan maganganu da misalai da aka ce tsarki shine da tsarki. Idan ka rasa abun bauta ka tafi wajen wani abun bauta ba Allah ba, ka kama kazamin abun bauta. Ko mai wannan abu, ko mai shi wannan shi ke da tsarkin buƙatuwa, shi ke da tsarki na rashin abin da ya shafi makamanci, shi ke da tsarkin duk wani abu da ya na tsarkaka, ya tsarkaka daga wannan. Amma wanda ka bi ba shi ba, bai da wannan tsarkin. Da an jima za ka ji an ce wani ɗan gidan wani, kuma bai da uba, a ce gunkin da wani ya sassaƙa waya halitta. An lura to daɗa da sauransu. To wannan shine abin da ya kawo mana fi yawmul qiyama, ya ce za koma wajensa a ranar kiyama. Kuma a nan muka zo ƙarshen ita suratu Yasin. Daga farko an kawo mana abubuwa na falolin suratu Yasin, kuma mun ji su, na san kuma ba a manta ba. To fatan mu Allah madaukakin sarki ya mana istifa'i wanda ya ninninka, domin to wannan da muka yi da ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya tsawon kwanaki, kusan yau mun yi karatun ta wajen kusan karo ina ga na 10 ne yau muka kila ko a cikin suratu Yasin. To kaga Allah kaɗai ya bar wa kansa ladan da ya tanadan mana. To muna so a yi tauzi'in ladan daga abin da ya shafi annabawa da mursalai da shahidai da ibadillahi salihin, duk su san yau mun kammala suratu Yasin. Allah ya kai wa kowa abin da ya ga dama na lada, kuma sannan Allah maɗaukakin sarki ya amfani da wannan ya taimaki Sayyid, ya kare shi daga sharrin masharranta, Mu ma ya kare mu ƙarƙashin kariyarsa, ya biya masa buƙatunsa, ya biya mana buƙatunmu ƙarƙashin biyan buƙatun sai ya ƙara masa lafiya da shi da mai ɗakinsa. Ƴan uwanmu da aka ɓoye ba a san inda suke ba, ba a san da waye da waye ba. Allah dan sirrin da yake tsakaninka da suratu Yasin ka gaggauta ka dafa mana. Baka buƙatar su, mu muna buƙatar su. Baka da buƙata, amma Allah ka sani mu muna buƙatar su. Kuma da ya ganin harkar nan mabuƙaciya ce a yanzu. Da ya ganin harkar an ga kalle ta, akwai abin da take buƙata, akwai abin da ta rasa. To Allah a taimake mu alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Kuma iyayenmu da sai gabata Allah ya ji kansu ya musu rahama. Marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya alfarma da sirrin da yake tsakanin Allah da suratu Yasin. Inda muka gaza kuma Allah ya faifaye mana. Masu biyan mu da yan kulle kulle to Allah ya warware kullun, amma kai mai musu ko yawwa in ya warware ya zubar da shi dai, in sun ƙara ya ƙara warware sai ta shan wahalar yin kai mai musu saboda kar su kasa yin na gaba ko yawwa ko sa tunani su canza ce kai sun daina ma dai kulle kullen. To insha Allah ma salata ala Muhammadin wa ali Muhammad musalli ala Muhammad wa ali Muhammad ajil faraja. To insha Allah.